Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zulai Sabitu. A ɓangaren Bintu, fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Ba zan yarda ba. Yaushe za a dake ni a tsinka min jaka, sannan ma wai a hana ni kuka?" Dariya ce ta subuce min na ce, "Kalli ki ga yadda ɗan cikin ki yake kallon ki. Kina wani abu irin na yara." Ba yara ba, sai dai cikin haihuwa. Gidan Alex ne ko wane ne ma sunansa, ba zan tare ba. Wai ana ma aure dole ne? Da sauri na girgiza kaina na ce, "To ai ke ɗin ma babu wanda ya miki dole, ke ce kika amince." Tsaki ta ja kafin ta ce, "To na fasa, ki kira shi ya sawwaƙe min. Dan kin samu na ɗaga masa ƙafa shine har wani kike zancen na tare?" Ƙasa na yi da murya na ce, "To wallahi Allah zai ƙona ki, ni kan babu ruwana. Mutum da mijinsa, amma ki ce ba za ki bi bayansa ba? Ba zan je ɗin ba, ku yi dukkan abin da za ku yi. Kuma ina ruwanki? Aikin fi ni sanin ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji." Girgiza kaina ne ina ir dariya. Yau sati ɗaya kenan kullum sai an yi wannan rikicin, amma san Bintu ta ƙi da kai bori ya hau. Don kwata-kwata ta ce ba za ta tare a gidan Abubakar ba. Idan kuma kora ta zaki sai na ji, amma babu inda zan je. Tana gama faɗa ta miƙe da niyyar tafiya. Na ce, "Haba Anti Bintu, wace ce ni? Ban isa na kore ki ba, ai nan gidanki ne. Amma dai a duba lamarin ɗan uwana." Girgiza kai ta yi ta ce, "Habib, taso mu tafi mu bar mata gidan ma ko na huta. Ina dalili da wannan al'amari?" Miƙewa yana faɗin, "Mama, mu je wajen daɗi na kin ji? Kar ka kuskura ka bi wannan matar dan ba zan ɗauka ba. Da wanne kuke so na ji? Kai ɗin ma juya min baya za ka yi?" Da sauri ya girgiza kai ya ce, "To mu je." Ta kama hannunsa zuwa ɗaki don saka masa rigar sanyi. Sai na bari ta gama shiryawa har za ta tafi, domin a ranar da Alex ya angwance ya siya mata sabuwar mota, wadda ita ma a ranar na sha daga da ita akan ba ta son gift ɗin. Ni kaɗai na shiga tunanin wannan rana. Sai bayan ta gama kukanta ne ta miƙe ta ƙara gasa jikinta kafin ta shiga kiran Habib. Yana shiga ɗakin sai ya dawo ya ce, "Momi, wai mama ta ce tana so ki haɗa mata tea mai daɗi irin yadda kika saba yi." Ajiye laptop ɗin da ke hannuna ne na ce, "Je ka ce mata zan kawo." Ina gama faɗa sai na nufi kicin ɗin, shi kuwa ya koma ɗakinta. Sai na gama haɗa shayin sannan na hange shi akan kujera yana rubutu a jikin wata fefa. "Menene kake yi haka?" Ya ɗago ya kalle ni kafin ya ce, "Na yi wani mafarki ne, shine zan zana abin da na gani." Ban tsaya jin sauran batun nasa ba, na bar masa falon domin na san halinsa sarai akan yin zane. Babu ruwansa sai ya shafe wasu awanni yana yi idan ba ni ce na ce tashi ya isa haka nan ba. Kwankwasa ƙofar ɗakin na yi, ko amsa min bata yi ba, amma na tura ƙofar na shiga don sallamar ma da ƙyar ta iya amsa min. Na girgiza kaina na ce, "Ga tea ɗin." Wani juya kai ta yi tana turo baki gaba. Ajiye tea ɗin na yi na zauna a bakin gado na ce, "Wannan fushin dai ina kyautata zaton sai ango ya ba da haƙuri da bakinsa ko?" Wata uwar harara ta zabga min. Ni ko na fashe da dariya na ce, "Tabɗe jan." Amma Abubakar ya yi ƙoƙari da har ya iya rufe bakin Bintu. Ta ce, "Kin ga, ki tashi ki bani guri Nur, tunda dai bakinki ba zai yi shiru ba." Ta faɗa tana wani cin magani. Sai a lokacin ne hankalina ya kai kan wani ɗan ƙaramin gwangwani da ke ajiye a kusa da ita mai kyau da ɗaukar idanu. Hannu na saka na ɗauko shi, ta wani ƙure shi da ido kamar bata ma san da zamansa a wajen ba. "Wannan gift ɗin da ango ya ba mu ne? Bari mu bawa idon mu abinci." Na faɗa ina kiciniyar buɗe shi, wanda kwata-kwata Bintu bata yi yunƙurin hana ni ba. Ina gama buɗewa na zaro idanu ina bin abin da kallo. Kiɗin mota ne a ciki, sai tiket ɗin jirgi guda biyu da kuma wata 'yar ƙaramar envelope wadda ga dukkan alamu wasiƙa ce a ciki. Ɗaukar envelope ɗin ta yi ta buɗe. Sai da ta gama karantawa kafin ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza, sai an gama cutar mutum kafin a bashi haƙuri." Na ce, "Kai jama'a, wannan gift haka?" Na faɗa ina ƙara juya kiɗin motar a hannuna. Miƙewa ta yi na bita da kallo kafin na kai ga yin magana ta nufi ƙofar fita. Ni ma na bi bayanta har harabar gidan. Wata mota ce muka yi ido biyu da ita, cike na murna ta yi tsalle ta faɗa kaina, muka zube a ƙasa gaba ɗaya. Na ce, "Duk murnar kyautar angon ce kike wani shirin karya ni?" Bata bi ta kaina ba, ta tashi ta buɗe motar ta shiga. Ni kam cikin gida na koma ina ta dariya. Can sai ga ta shigo ta zube akan kujera tare da faɗin, "Ba na aron wayarki." Na ce, "Me zaki yi da ita?" "Zan kira mai jan kunne ne." Password ɗin na cire kafin na miƙa mata tare da cewa, "Ai kuwa da kin kyauta idan kika yi masa godiya." "To iyayena, ba zan yi godiyar ba. Ina ruwanki ne wai ni kam?" Rufe bakina nai ina dariya daga ciki dan na san dukkan wannan soki burutsun ƙiyayyar tana dab da barin sama. Ban gama dariyar ba na ji magana take zazzagewa a waya wadda masifa ce tsantsa. Ta ce, "Sai da aka gama cutata aka raba ni da mutunci na, sannan za a zo a ajiye min wata tsohuwar mota ko? Ita kam na karɓa, amma babu inda zan je. Gara ma tun wuri ka zo ka kwashe kayan tiket ɗinka, ni kan babu ruwana." Shi kuwa daga ɓangaren ango Abubakar sai ba da haƙuri yake yi. Duk juyin duniyar da aka yi kuwa samƙin yarda ta yi akan zuwa honeymoon ɗin.
A dole sai iyayensa ya baiwa tiket ɗin da ya riga da ya siya. Bayan wannan ne kuma ya buƙaci da ta koma gidansa, amma ta shafa wa idanunta toka akan san ba za ta je ba. Takun da take yi ne ya dawo da ni daga duniyar shakiyancin Bintu, tun daga sama har ƙasa na bita da kallo. Kafin na yi magana ta riga ni da faɗin wannan kallon fa. Na ce idan wa kika ara kika san ina kallon ki? Dariya ta yi ta ce, ya hankali dai, kar ki zubar da yawo. Ni ma dariyar na yi kafin na ce, kin tambaye shi izini kafin ki fita? Jikinta ne yayi sanyi. Ta zauna a kusa da ni tare da faɗin, ni sam na manta ma da wannan batun tambayar. Amma tun da mantuwa ce babu komai, ai zan iya tafiya ko? Gyara zamana ne na ce, tsinuwar Allah ta tabbata akan dukkan matar da ta bar gida ba tare da izinin mijinta ba. Tun daga fitarta kuwa har dawowarta. Shiru ta yi alamar ta ji wa'azin, sai ta fito da wayarta ta kira nambarsa. Bayan ya ɗaga sai ta ce ina so zan je unguwa. A'a ba za ki je ba, ki jira ni zan zo yanzu. Bata ce da shi komai ba, ta kashe wayarta tare da fashewa da kukan takaici. Mikewa ta yi ta shige ɗaki tamkar wata ƙaramar yarinya. Sai da na yi dariya ta mai isa ta daidai kuma Habib ya fito cikin shirinsa. Ya yi turis ganin bata falon ya ce momina ina mama. Na ce an fasa tafiyar, daɗi ya ce ku zauna a gida saboda akwai sanyi a waje. Kasancewarsa yaron da muddin kace da shi kar a yi wani abu, to har gaban gobe ba za a yi abin nan ba. Sai kawai ya ce bari in je in cire kayana. Na ce idan ka canza kayan ka zo ɗaki sai ka taya ni gyara kayana kaji? Sai ya juya ya tafi bayan ya amsa min. Ba ɗauki wani lokaci mai tsayi ba Alex ya shigo gidan da sallama a bakinsa. Murmushi na yi kafin na ce ango ka sha ƙamshi. Ya ce ba da lokacin ki ke kam ina amaryata? Ya tambaya bayan ya ƙaraso inda nake zaune da hannu na yi masa alamar tana ɗaki. Sai kuwa ya nufi ƙofar ɗakin na yi murmushi na ce a fito lafiya angon Bintu. Daga nan na miƙe na nufi ɗaki na don Habib ya taya ni gyaran kayana. Momi tafiya zaki? Ya tambaya bayan ya shigo sai na girgiza kai na ce zan ɗan gyara ne kawai. Bayan ya zauna ya fara haɗa dogayen riguna ya ce to momi ina Angelina? Na ce sista ɗinta ce babu lafiya amma za ta zo in ta ji sauƙi. Ya da kai ya ce to mu je mu duba ta mana. Da to na amsa kafin mu ci gaba da hira. Alex kuwa yana shiga ɗakin Bintu ya tarar da ita akan gado ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Sai da ya zauna a kusa da ita ya ɗago fuskar ta ya ce kuka kamar wata ƙaramar yarinya? Baki ta turo kafin da yaren Hausa ta ce da wani kanka. Ido ya zaro ya ce me kika ce? Ta yi masa banza. Ya ce ki yi haƙuri ki shirya mu fita tare kin ji? Banza ta koma yi masa. A hankali ya fara aikin rarrashi har wasan ya canja salo. Abubakar ya ɗauke nauyin da ke kansa, ya sha duka da kuka yau ma, amma san bata yi yunƙurin hana shi ba domin ta san haƙƙinsa ne a kanta. Tana masifa wanda shi dariya ma yake yi mata. Ta yi wanka sai bayan ta fito ne shi ma ya shiga. Sai da ya gama ya ɗauki hijab ɗin da take sallah da shi ya saka mata akan doguwar rigarta. Ya kama hannunta tare da faɗin mu je na goge laifina kin ji ni da kaina zan kai ki yawon. Taɓe baki ta yi kafin ta ce ai har da Habib za mu tafi. Sai da suka fito cikin falo ya ce to je ki kira shi. Mun gama naɗe kayan har mun kwanta mun fara hira ta shigo. Kallanta na yi ganin har ta canza kaya kafin na fashe da dariya. Filo ta ɗauka ta wurgo min kafin ta ce, kya ji da shi dai. Baby, tashi mu tafi, daɗi ya zo. Da gudu ya sauka daga kan gadon ya nufi hanyar falon, suka bar gidan. Ni kuma na shiga duba uban aikin da Angelina ta bar min. Washe gari tun daga ɗaki na nake jin ihun Bintu, wadda ga dukkan alamu kuka take yi. Ƙarasowa na yi cikin falon ina binta da kallo, yadda take juyi akan kafet tana kuka. Tambayar kaina na fara yi, ita kuwa wannan anya lafiya take? Sai na tuna da maganar da muka yi da ita. Shiru na yi ban ko ce ufan ba, don ga dukkan alamu bata san da zuwa na wajen ba. Ranar da suka je unguwa da Alex uwar watsi suka yi a restaurant ɗin har ya kama hannun Habib suka nufo gida. A falo ya tarar da ni na ce ina Bintu, ya ce min ai cewa ta yi ba za ta biyo mu ba, don kawai na ce da ita ya kamata ta tare. Shikenan fa ta fara yi min fushi, ita ce har da shiga taxi. Dariya na shiga yi kafin na ce lamarin ku kai da ita sai dai addu'a, kullum abin naku karuwa yake yi baya raguwa. Ina dalilin wannan al'amari? Ni dai ina nan akan bakana, ta shirya ta tare a gidanta, ai wannan zai fi. Gyaɗa kai na yi ina tunanin hanyar da zan bi don Bintu ta amince ta tare a gidan mijinta, wanda na fi ganin alkhairin hakan akan zaman da take yi tare da ni. Na ce idan ta dawo zan yi mata magana, duk yadda muka yi zan sanar da kai. Nan muka yi sallama ya tafi. Ina zaune a falo har ta dawo na ce, to sanni iyayen rashin mutunci. Zama ta yi akan hannun kujera, tana wani irin yamutsa fuska ta ce, to lauyan mai ƙara, menene abin da aka ce ni Fatima na yi a wannan karan? Na ce maganar rashin kunya da kike yi wa mijinki bayan kuma kin san ke ɗin a ƙarƙashinsa kike, kuma Allah ba zai bar ki ba muddin kika ci gaba da yin wannan halayyar. Shiru ta yi ba tare ta ce min komai ba. A duniya duk wanda ke son ka ya gama yi maka komai. Ina da tabbacin za ki yi rayuwa mai daɗi a tare da shi domin shi ɗin jarumi ne. Ta ce na ji zan kuma daina daga yau.
Ai shi kenan ko? Sai hankalinki ya kwanta. Girgiza kaina ne nace ba shi kenan ba. Yana kuma so ki tare a gidanki domin za ku fi samun ladan auren a can. Ba zan tare ba, ta faɗa tana murguɗa min baki. Girgiza kaina na kuma yi, na ma rasa ta inda zan bullo mata. Sai kawai na fashe da kuka wanda kukan munafurci ne. Na ce shikenan, ba zan yi miki dole ba dan ban isa na baki shawara ki ɗauka ba. Amma ki sani idan da Umma tana raye san ba za ta amince da wannan abin da kike yi ba. Shiru ta yi tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Ni kuwa ganin dai akuyata ta kama kora sai na fara share hawaye na ina mai addu'a da fatan ta amince domin na fi son ganin ta a kusa da mijinta, za ta fi samun farin ciki. Sai da aka shafe lokaci mai tsawo kafin ta ci, to na ji zan tare sai ki sanar da shi. Cike da farin ciki na ce, ai kuwa dai mun gode sosai Bintu da kika amince da wannan tariyar. Bata amsa min ba sai ma wayarta da ta fito daga cikin jakarta. Na ce to yaushe zaki tare a gidan mijin naki? Yanzu ma kamar ba za ta yi magana ba amma sai ta ce wannan kam sai na shirya, amma dai ku sani ranar da ta raya min zan tare din. Mai nema a duhu ya samu a farin wata, ai sai fara shagali. Da sauri na ce mun gode Hajiya Bintu, Allah ya ja da tsawon kwana. Ai hakan ma babu abin da za mu yi sai godiya. Sai bayan ta bar wajen ne na kira shi a waya, yana ɗagawa na ce albishirinka, ya amsa da goro. Ban tsaya jiran jin wani abu daga gare shi ba na ce amarya ta fahimce ni. Wata ajiyar zuciya ya sauke wacce ta bani tabbacin ya saka abin sosai a cikin ransa. Sannan na ci gaba da cewa sai dai fata ce sai ta shirya. Murmushi ya yi wanda sai na ji sautinsa na ce har daɗi ma kake ji ko? Ya ce Nur, dole ne in ji daɗi. Tun yaushe nake bin kanta amma sam taƙi. Ni ma na ga ƙoƙarinsa sosai domin magana ɗaya sai jan lokaci take yi amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya ce zan fara gyara gidan insha Allah. Amsa masa na yi da Allah ya taimaka kafin na kashe wayar ina sauke ajiyar zuciya domin nema sosai na ji daɗin amincewar Hajiya Bintu amaryar mai jan kunne. Ta ranar da muka yi magana ta kwana rashin lafiya sosai zazzaɓi yake rufe ta da daddare, amma da safiya ta yi shikenan sai ta ji sauƙi. Sai dai kasala da rashin cin abinci da take fama da shi. Kusan kullum a gidan Abubakar yake kwana domin san baya son matsawa daga kusa da ita idan ba ta da lafiya. Siyayya kuwa shi kansa wani lokacin bai san abin da yake siyo mata ba, musamman idan ta ƙi cin abinci. A haka har ta kwashe sati 3 tana fama da wannan ciwo. Kusan kullum sai yayi juyin duniya, amma sam ta ƙi amincewa akan su je asibiti. Sai jiya da daddare na tarar da ita a ɗaki duk ta rame ta yi wani irin baƙi. Ajiyar zuciya na sauke domin sosai take bani tausayi na ce Bintu, ki cire wannan uban taurin kan naki, dan Allah ki je asibiti. Yau ne kika fara wannan rashin lafiyar? Alex da ke bakin ƙofa wanda ban san ya iso wajen ba ya ce, yauwa Queen, faɗa mata dai. Kar a je sai cuta ta yi nisa amma magani yayi wahala. Yana gama faɗa ya zauna a bakin gado tare da rungume ta a jikinsa. Zan yi magana ta ce ya isa haka nan dan Allah, ku yi haƙuri haka nan. Gobe idan Allah ya kai mu zan je asibitin. Murmushi na yi na ce yauwa Bintanmu ta gargajiya. Queen, ashe dai haka kike son farin ciki na? Cewar Alex. Dariya na yi kafin na miƙe da niyyar barin ɗakin. Na ce ba fadan ku nake yi ba. Har na kai bakin ƙofa na ji Bintu tana faɗin Allah ya raka taki gona. Washe gari kuwa bayan mun gama breakfast ta ce zan tafi asibiti. Na ce to ki bari mu sauke Habib a school mana sai na raka ki. Girgiza min kai ta yi ta ce ki tafi aikin ki kawai, za mu je tare da mai jan kunne. Na ce mata wannan suna dai ba za ki canja shi ba ko? To Allah ya maido ku lafiya. Bayan na fita har sai da na je shooting ɗin ma na samu ba su gama shiryawa ba. Sai kawai na yi gida. Bayan na je na duba Sister Angelina sai na shige ɗaki na kwanta. To a lokacin ne fa na fara jiyo ihun kukan nata a falo. Na ce Bintu, menene ya faru kike kuka kuma? Sai a lokacin ne ta ɗago ta kalle ni, don ga dukkan alamu ma yanzu ne ta lura da tsayuwar da na yi a wajen. Wai doctor ne ya ce ina da ciki. Ga lala na buɗe baki ina kallon ta na ce, to menene abin kuka kuma? Ai wannan abin farin ciki ne. Ƙara sautin kukan nata ta yi tana faɗin babu wani nan, ni dai ba zan yarda ba. Daidai nan Alex ya shigo hannunsa ɗauke da ledar magani. Ya ce idan baki yarda ba me za ki yi Bintu? Cikin ko in kula ta ce ba zan zauna da shi ba, zubar da cikin zan yi. Wata tsawa ce na ji tun daga tsakiyar kaina har cikin kunne na ta mamaye ni. Na ce menene na jikin faɗa yanzu Bintu? Ta ce min abin da kika ji mana, sai na zubar da cikin kowa ma ya huta. Tunda dai ko kuka yi min dolen sai na zauna da shi, ni kuwa dole in zubar da cikin nan. Sosai maganganunta suka ɓata min rai. Ban ma lura da halin da Alex yake ciki ba, sai na ji ya fara magana cikin rawar murya yana cewa, Bintu, wannan ne karon farko da ya kira sunanta cikin dakewar murya mai kama da gargaɗi kafin ya ci gaba da cewa, idan kika kuskura ko ciwon kai ciki na da ke jikinki yayi, wallahi tallahi sai na yi mugun baki mamaki, domin ni kaɗai na san abin da zan yi miki, bare kuma ta kai ga zubar min da shi. Yana gama faɗa bai tsaya jin abin da za ta faɗa ba ya bar ɗakin. Binta na yi da kallon baki da wayo kafin na ce, cikin da ba shi da uba ma an yi alfahari da shi, Ballantana kuma wanda yake da uba jarumi. Yaron da kike kallo kike kiransa da naki, idan da na yanke shawarar zubar da shi a lokacin da kika haɗu da ni babu cikin, ba za ki taɓa sani ba, domin idan da na zubar da shi da na ci gaba da zama a gidanmu. Kar ki manta, zubar da wannan cikin tamkar ɗaukar rai ne zaki. Shiru na yi ina kallon ta yanda ta takure a guri ɗaya. Ga dukan alamu abin da nake faɗa mata ne ya fara yin tasiri a cikin zuciyarta. Na ce duk wanda ya kashe rai haka kawai hukuncin kisa ne a kansa, kuma ba zai taɓa mutuwa da imani ba, tabbas zai mutu kafiri kuma yana mai jin ƙishin ruwa. Ba zan so ki kasance daga cikin wannan mutanen ba. Mafi alkhairi a gare ki shine zama da yaron da ke cikin ki, domin tabbas idan kika ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Idan Allah ya kaddara shi kaɗai ne jininki a duniya kuma kika banzatar da shi, lokaci zai zo da zaki buƙaci samun wani kuma abin ya ci tara. Abin da zai fi ki yi tunani akan wannan al'amarin, domin babu wanda zai yi miki dole sai abin da kika yanke. Ina gama faɗa mata na miƙe da niyyar barin falon, amma sai ta riƙo ƙafata. Tsayawa na yi ina kallon ta ina jiran jin abin da za ta faɗa. Sai kawai na ga ta rungume ni tana mai fashewa da kuka. Ta ce na gode sosai Nur, hakika ba da tamkarki a kaf faɗin duniyar nan, domin wannan tuni da kika yi min shi kaɗai abin alfahari ne a gare ni. Na samu wadda a duk lokacin da na kauce hanya za ta riƙa dawo da ni. Hannuna na saka na shiga bubbuga bayanta har na ji ta fara sauƙi ajiyar zuciya alamar da ta yi shiru. Na ce ki kira shi ki bashi haƙuri, domin san bai ji daɗin abin da kika ce da shi ba, kuma ki kiyaye faɗan irin waɗannan maganganun a gabansa, domin ita zuciya ba ta da ƙashi, wata rana zai jikin gundure shi. Gyaɗa mun kai ta yi kafin ta sake ni, ta zauna tana mai goge hawaye. Ƙofar aka turo, Alex ne, idanunsa sun yi jajar alamun ya sha kuka. Da sallama a bakinsa ya shigo kafin ya nufi wajen center table, ya ɗauki wayarsa wadda ga dukkan alamu ɗazumanta ta yi a wajen. Ganin haka sai na miƙe na bar musu falon. Nur na barin falon, shi kuwa ya juya da niyyar barin gidan, amma Bintu ta yi saurin tsayar da shi. A hankali ta taka gabansa ta zube a kan gwiwoyinta kafin ta fashe da wani irin kuka mai cin rai, wanda sai da wannan kukan nata suka haɗa gudunmawa wajen ƙara sautin bugun zuciyar Abubakar. Ta ce ina mai neman afuwa a gare ka ya kai jarumina. Hakika ban kyauta ba, kuma ni ɗin mai kuskure ce akan ƙin amincewa da wannan kyautar da Allah ya yi mana. Ina so ka yafe min, ba zan ƙara gangancin aikata irin wannan kuskuren ba. Dan Allah ba dan ni ba, ka yafe min abin da na yi maka. Dago ta yi jikinsa ya rungume ta tsaf, tamkar wanda aka ce za a ƙwace masa ita. Ya ce ki daina kuka, hawayenki ya fi saka ni cikin tashin hankali akan abin da kike da niyyar aikatawa, kuma na yafe miki. Murmushin jin daɗi ta saki, shi ɗin ma ajiyar zuciya ya sauke kafin ya yi mata raɗa a kunne, sai ta yi murmushi ta girgiza kai. Shikenan na ji, ki zo mu tafi gidanmu. Bata ko tanka ba ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabinta da wayarta kafin ta rubuta wa Nur akan ta tafi gidanta tare da angonta. To kayan ki fa? Ya tambaya bayan sun fito daga falon gidan. Ai zan dawo, wa ya faɗa maka gaba ɗaya can na koma, zan gudu gidanmu ne. Dariya yayi ce daga yau ke da wannan gidan sai dai ziyara. Tana jin batunsa bata ce komai ba ta sanya dariya. Ni ko bayan na baro Bintu da Alex a falo ina shiga ɗaki sai barci. A lokacin da na tashi tuni rana ta yi, wanka na yi tare da yin sallah, na ɗauki wayata na ga text ɗin Bintu. Murmushi na yi ina mai jin daɗin saƙon tafiya gidanta da ta yi. Fitowa na yi falon na zuba abinci har na fara ci sai kawai na ji gabana yana faɗuwa. Addu'a na fara yi sai dai sam abincin ya zama tamkar magani a cikin fatar bakina. Kofin ruwa mai sanyi na ɗauka na sha kafin na fara sauke ajiyar zuciya, sai kuma jiri ya fara keto min ta yanda na rasa abin da yake min daɗi. A hankali na miƙe na koma ɗakina na ɗauro alwala ko da zan ji sauƙin abin da nake ji. Hijabi na na saka na kuma fitowa falon. Ina kiran mai aikin gidan. Na ce ki shiga ɗakin Bintu ki haɗa mata gaba ɗaya kayanta a cikin trolley. Har yanzu Habib ɗin ba su dawo ba? Na samu kaina da jefo mata tambayar. Domin dai mun yi waya da Angelina akan za ta je ta ɗauko shi, jikin sista ɗin nata yayi sauƙi. Ai tun ɗazu suka dawo, ya tambaye ki nace kina barci. Sai ya ce to bari ya ƙyale ki kawai, idan kika tashi zai zo wajen ki. Tana gama faɗa min na juya na nufi ƙofar ɗakinsa a yayin da gabana ke ci gaba da faɗuwa. Mutuwar tsaye na yi na kasa koda motsa yatsuna na wucin gadi. Tozali da na yi da shi a kwance a tsakiyar gadonsa, amma babu alamar numfashi a tattare da shi, sai jini da ke zuba a hancinsa. Da ƙyar na iya ƙarasawa inda yake na ɗauke shi a hannuna. Da gudu na fito daga cikin ɗakin tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Na fara ƙwala kiran sunan Angelina. Da sauri Angelina ta fito tana faɗin Queen lafiya kuwa? Sai ta yi turus ta tsaya ganin Habib a hannuna babu alamun numfashi a tattare da shi. Buɗe mota mu kai shi asibiti. Ina faɗa san bana cikin nutsuwata ko kaɗan, domin faɗar tashin hankalin da nake ciki ma ɓata baki ne. A bakin asibitin ta yi fakin, nurses ne suka ɗaura shi akan gadon asibiti. Sai da na Kai bakin ƙofar emergency kafin na zube a ƙofar, ina zaman jiran doctor ɗin da na ga ya shiga ciki. Angelina ce ta ɗaga ni ta mayar da ni kan kujerar da ke harabar wajen, wadda ga dukkan alamu a nan ne masu jira ya dace su zauna. Da ƙyar na iya ɗaga kaina na ce, "Menene ya faru da shi, Angelina?" Ta ce, "Bayan na ɗauko shi daga makaranta ya ce min kansa yana ciwo. Ko da muka zo gida ma ya ce ba zai tashe ki ba, shi ma zai kwanta ko kan nasa zai daina ciwo." Gyaɗa kai na yi kafin na haɗe kaina da gwiwata, zuciyata na wani irin bugawa wanda kwata-kwata na kasa daidaita yanayin bugun da take yi min. Mun ɗauki sama da awa ɗaya a wajen kafin likitan ya fito ya ƙaraso wajen da muke zaune. Sai na ga ya washe fuska tare da furta, "Queen." San ban yi wani farin ciki ba a wannan lokacin. Jin shi ɗin ma ya san ni, sai dai ba wani abin mamaki ba ne, musamman yanzu da duniya take shaida fuskata. Mu je ofis na yi muku bayani. Ban tsaya ya kuma cewa komai ba, kamar wadda aka yi wa wahayi da hanyar ofis ɗin nasa na nufi wata hanya. Sai da ya nuna min hanya kafin muka ƙarasa cikin ofis ɗin. Zama yayi ya shiga duba wasu takardu kafin ya ɗago idonsa ya kalle ni ya ce, "Mun yi nasarar daidaita numfashinsa, rayuwarsa tana cikin haɗari, duk da dai ba mu da tabbacin abin da yake damunsa." Ajiyar zuciya na sauke tare da yin hamdala ga Ubangiji. Sai dai kuma wani irin tsoro ne ya dirar min a lokaci ɗaya, musamman jin rayuwarsa tana cikin haɗari. Ba ni da kowa daga shi sai Bintu. Idan wani abu ya same shi san ba zan taɓa yafe wa kaina ba, domin na yi sake da rashin lafiyar da tun yarinta na san yana fama da ita. Sai da doctor ɗin ya kuma yi min magana kafin na dawo duniyar mutane bayan duniyar tunanin da na antaya. Gwajin da muka yi masa bai kai ga fitowa ba, zuwa anjima za ku iya tafiya da shi gida kafin gwajin ya fito, domin a halin yanzu babu abin da za mu iya yi muddin dai ba a san takamaimai abin da yake damunsa ba. Gyaɗa kai na yi kafin na fito na tar da Angelina a waje. Ban samu ƙwarin gwiwar zuwa biyan kuɗin magani ba. Sai ita ce ta ɗauki ATM ɗina, kasancewar ta san duk wani password ɗina. Ta biya kuɗin kafin ta dawo ta zauna a kusa da ni. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ba a nan zaune a wajen, har wata nurse ta fito ta zo inda muke zaune ta ce, "Yaron ya tashi, za ku iya zuwa ku duba shi, amma ban da hayaniya." Tamkar wadda dama wannan umarnin muke jira, haka na miƙe na nufi inda ta yi min alama da hannu. Da ido nake bin sa da kallo yanda yake sauke numfashi. Lokaci ɗaya har ya faɗa ya yi wani irin haske fayau, tamkar wanda babu jini a jikinsa. Da sauri na ƙarasa na rungume shi. Murmushi ya sakar min wanda ga dukan alamu na ƙarfin hali ne. Tamkar wani babba ya ce, "Queen, kar ki karya ni." Fashewa na yi da kuka. A hankali ya saka hannunsa yana bubbuga bayana na ce, "Kar ka kuskura ka ƙara yi min irin wannan, ka bani tsoro." Tsoron da an ɗauki lokaci mai tsawo ban ji irinsa ba. Bai daina bubbuga min bayana ba, sai da ya tabbatar na yi shiru. Na sake shi daga riƙon da na yi masa. Sai da ya bi rigarsa da kallo kafin ya ce, "Kin ɓata min riga da wasu hawayenki." Dariya na yi domin a kullum barkwancinsa yana ƙara min sansa a cikin zuciyata. Yanzu idan wata yarinya ta ganni kuma ta ga rigata da jirwaye, ai sai ta ce ba ta yi na. Dariya na fashe da ita. Ina kallo ya saci kallo na ya share hawayen da suka zubo masa. Ganin haka sai na shiga damuwa, wadda har sai da ya fuskanta ya ce, "Queen, ina so ki kai ni wani waje mai kyau." Gyaɗa kaina ne na ce, "Ina kake so mu je?" Ya ce, "Idan muka koma gida zan faɗa miki. Kin yi alƙawarin za ki kai ni ko?" Sai na gyaɗa masa kai, a haka muka ci gaba da hira wanda na lura ta ƙarfin hali ce yake yi. Na ce, "Ina so ka kwanta ka yi barci, zuwa anjima idan ka tashi sai mu wuce gida." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.